Da ba don babu lokaci ba, da na baku wani kissa mai tsawo, mai ban mamaki, kuma kissan yana da daɗi. Na san babu wani kissa, amma malaman hadisi yana nan a cikin hadisai, malaman hadisi su suka kawo wannan tarihin, yana da kyau sosai. In baku, in kuna so in baku sai in baku, in baku so in wuce. To mu yi ƙuri'a, wanda suke so a ba da wannan tarihi, wanda suke so a ba da wannan tarihi, mutum nawa su ɗaga hannu? Eh? To majority kenan. To na yadda, tunda kun ɗaga hannu na yadda. A saurara, a saurara, a saurara. Wato bari mu yi karatu kaɗan. Mun kwana a aya na nawa?
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Ƙalu, wato sai suna cewa ko me suka ce?
يا نوح قد جادلتنا.
Don Nuhu sun gaya masa cewa ya kori talakawa, sai ya ce ba zai kora ba. Tambayan da ya musu ya ce, in na kori talakawa, in Allah ya kama ni, wa zai ƙwace ni a wajen Allah? Ba shine wato yau biyu na biyu ga watan Ramadana ba? Abin da yasa nake faɗan kwanakin, masu sakawa a gidan rediyo idan ba an faɗa kwanakin ba, ba za su gane ba. In mun zo mun yi karatu sun ai ba za su gane ba. Da dole ne mu faɗa yau kaza, rana kaza. Wannan karatu mu na 2 ga watan Ramadana ko?
Na'am.
To mun za mu tashi a aya na nawa?
32.
A aya na 32. Aya na 32. To sai Annabi Nuhu ya ce musu, me kace?
قالوا يا نوح قد جادلتنا.
Suka ce ƙalu ya Nuhu ya kada jadaltana, wato ka yi jayayya da mu.
فأكثرت جدالنا.
Kana yawaita yin jayayya da mu, wato shine fa akatharta jidalana, kana yawaita yin jayayya da mu Nuhu. In mun faɗa ka faɗa, in mun faɗa ka faɗa, in mun fito ta nan ka fito ta nan, kana yawaita jayayya da mu Nuhu. Me?
فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Fatina bima ta'idana in kunta minas sadiqin. Zo mana da abin da kace in ba mu yi imani ba Allah zai mana azaba, za a kawo ruwan dufana, za ta kewaye duniya, za a halakar da mu, kai ba ruwanka Nuhu, za ka shiga jirgi kana abin nan. Fatina bima ta'idana in kunta minas sadiqin. Zo mana da wannan ruwan dufana in maganan ka gaskiya ne, za a zo da azaba, ka zo mana da shi. Me ya ce musu?
قال إنما يأتيكم به الله.
Allah sarki.
إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Kada sai ya ce musu inna ma ya'tikum bihi Allahu in sha. In Ubangiji na ya ga dama zai zo da ruwan dofa nan ko yau ko gobe ko jibi ko gata ko wata mai zuwa ko wani shekara. In Ubangiji na ya ga dama zai zo da shi in sha, sai ya ga dama. Ni don ni Nuhu annabin Allah ne, ba zan iya tilasta Allah ba. Duk lokacin da Allah yake so zai zo da wannan azaba, zai zo da shi. Innama ya'tikum bihi Allahu in sha. In Ubangiji yana so ya zo da shi yau, zai zo da shi. In yana so ya zo da shi gobe, goben ne zai zo da shi. In yana so ya zo da shi sati mai zuwa, sati mai zuwa. In yana son wata mai zuwa, wata mai zuwa. In wata shekara, shekara, shekaran da yake so, Allah shi fa'alun lima yurid. Allah zai zo da shi ne lokacin da yake so. Sai ya ce me?
وما أنتم بمعجزين.
Kai ko mutanen Banu Rafik, wato ma antum bi mu'jizi ko?
Na'am.
Ba za ku iya gagaran Ubangiji ba. Banu Rafik, kar ku ga kuna da ƙarfi, kar ku ga kuna da girma. Wani yana da mita 12, wani yana da mita 20, wani yana da mita 15. Kun gane? Kada ku ga kuna da ƙarfi, ga ƙarfin technology, ga ƙarfin fasaha, ga ƙarfin gine-gine, kuna gini kala-kala, kuna tsari. Domin mutanen Annabi Nuhu suna da basira. Kafin a turo ruwan tufanan nan, wato suna yin gine-gine wato na ban mamaki. Kun gane ko? Suna yin gine-gine na ban mamaki, irin wato sky scraper ɗin nan, skyscrapers, irin gini masu tsawon nan shine skyscrapers. Wato suna yin irin waɗannan gini, su ma suna gini masu tsawo. Ba Adawa ba tukuna, za mu zo mutanen Adawa, su suka ninka na mutanen Annabi Nuhu, amma su ma a wancan zamanin su suna da wato basira da ƙwarewa na wancan zamani ne, suna da shi su ma.